Daga cikin abin da Allah yakan buɗe na Allah maɗaukakin sarki ya ba ku hankali ku yi tunani, ya sanya ayoyi akan da suke shaida akan tashin alkiyama. Sannan kuma isharori Allah yakan bayar ga mutane ta ilimin ruhi, ta abubuwan tasarrufi na ruhi da mutum wani zai gani ba yadda za ka yi da shi, ba zai taɓa musu tashin alkiyama ba. Akwai wata kissa da na taɓa faɗa wanda wani daga cikin mutanen da ya faru ga wani bawan Allah wanda yake ɗaya daga cikin abokan wani fitaccen mutum ne a nan garin. A yake shi yake faɗa mana wannan kissar. Abokinsu ne, babu irin saɓan da baya yi, ba ruwansa da addini, ga izgili da addini. Wataran sai ya kwanta bacci, minti 15 ya bacci da rana, da rana minti 15 ya bacci, baccin rana wajen ƙarfe 2:30 waje zuwa wajen ƙarfe 3 kai ya bacci. A cikin baccin nan sai ya mafarki an yi tashin alkiyama, an kawo shi gaban Allah, abin da yake yi an yi masa hukunci, an ce hukuncinsa zai je ya shekara 100 a cikin wuta. Kuma aka je aka sa shi a cikin wutar A minti 15 sai da ya wannan shekara 100 a cikin minti 15, yana ganin shekara 100 ya yi.
A minti 15.
Ya fito, da ya farka mutumin nan ya zautu, mutumin nan ya zautu, hankalinsa ya jirkita. Sai bayan wata 6 sannan hankalinsa ya dawo jikinsa. Wannan shine dalilin tubansa. Hankalinsa na dawo jikinsa shine ya shiga taitayinsa ya fuskanci Allah.
An nuna masa ƙarara.
An nuna masa ƙarara. Yanzu wannan ba za ka yi musu da shi ba. Iyayensa da kakanninsa su ne suka shiga suka je suka gano. To irin wannan da yawa yana faruwa. In ka karanta Kitabun Ruh na Ibn al-Qayyim za ka yi ta ganin irin waɗannan abubuwa. Haka Abdullahi Ibn Umar, wataran ya tashi, wataran ya mafarki cikin dare an kamo shi, an zo za a jefa shi cikin wutar jahannama, gashi yana ganin ta. Sai kawai ya ji an ce masa kada ka razana, ba komai. Shine hankalinsa ya tashi ya je ya gaya ma yar uwarsa Hafsa, ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan uwanki Abdullahi Ibn Umar salihin mutum ne, ya rinka qiyamul layl. Tun daga ran nan Ibn Umar ce bai bar qiyamul layl ba. Tun daga ran nan bai bar qiyamul layl ba. Kamar ɗaya daga cikin yan uwanmu ne, abokanmu, ba zan faɗi sunansa ba dai, amma wai shi azumin Litinin da Alhamis bai damu da shi ba, baya yi, har ma yana aibata waɗanda, har ma yana cewa ku ba ka yin komai sai kawai azumin Litinin da Alhamis, shi baya yi. To sai wata ran ya mafarki, a wani abokinsa ya zo kira shi ya ce kai, Annabi yana cikin wannan gidan sallallahu alaihi wasallam. Sai ya shiga, ya shiga kuma ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, shi ma ya zauna da mutane. Sai aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo abinci, aka kawo abinci iri iri. Sai ya ce wa mutane su tashi su ci. Shi ma zai tashi, sai ce a'a, ban da kai. Sai ce wannan na masu azumin Litinin da Alhamis ne, kai ko ba ka Eh, a mafarki ya ce kai ko ba ka yi.
A mafarki.
Tun daga nan shehi bai daina, bai bar azumin Litinin da Alhamis ba tun daga wannan mafarki. To akwai abubuwa na alamul arwah.
Kamar mu ragwaye da ba ma iya kiyamun laili.
Na'am.
Kamar mu ragwaye da ba ma iya kiyamun laili, me mutum zai yi a madadin?
A madadin qiyamul layl sai a yi ta daidai gwargwado. Ai cewa aka yi fasta'inu bil ghadwati war rawhati wa shay'in min al dulja. Ku yi amfani da farkon wuni, da safe, zikirin safe da na yamma, da kuma ɗan kaɗan na daren, shine ko da sudusin dare mutum ya tashi, ko minti 15 ka tashi ka samu sallah da daddare. In ba za ka iya yi a ƙarshen dare ba, to a farkon dare.
Kafin mutum ya kwanta.
Kafin mutum ya kwanta, ƙwarai, shine ya samu jikinsa a dare. To waɗannan ashahid da suka ce iyayenmu an musu alkawarin wannan, kuma wato ba abin da ya nuna kan cewa akwai tashin alkiyama, wannan ba dalili ba ne, ba hujja ba ne. Saboda iyayenku da iyaye da suka tafi lahira, qad afdau ila ma afdau ilai, sun tafi zuwa ga abin da suka tafi zuwa gare shi. Daraju kama darajal ula'i, kamar yadda na farkon suka tafi, duk sun tafi, baka jin ɗuriyarsu. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza, baka jin ɗuriyarsu. Ba sun je ne sun gano cewa ba haka ba ne suka gaya muku kan cewar babu, har kuka gaskata su kuke taklidi da su. Su ma Suka zo suka yi amfani, ba su yi amfani da hankalinsu ba kamar yadda ku ba ku yi amfani da hankalinku ba.